Salamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Ishaq, muna ba da ilimin fasahar zamani ne. Yau za mu yi bayani a game da yadda mutum zai fahimci sort by, wato yadda zai iya arranging ɗin icons na kan desktop environment ɗinsa. Kamar yadda mai sauraro ko mai kallo yake bibiye da mu, normally na yi bayani mene ne right click, meye left click a bidiyo ɗinmu na baya. So ga wanda yake so ya fahimci abu sosai na game da haka, zai iya zuwa bidiyo ɗinmu na baya ya bibiye shi. Yau in Allah ya yarda za mu ɗora. Nan watan kamar yadda a kullum nake faɗa, shi ne desktop environment. Idan muka yi right click a kai, zai buɗe mana wannan. So za mu zo kan sort, mun riga mun yi bayani a baya akan wannan. So za mu zo kan sort. Sort shi ne misali waɗannan icons ɗin in muna so mu yi arranging ɗinsu based on ko suna, based on size ɗinsu, based on items type, based on modification. So waɗannan su ne. So wannan shi ne. Idan na zo nan, zai arranging ɗin based on suna. Misali, bari in danna ku gani. Kun gani, sun yi rearranging based on alphabetical order, watan baƙaƙe, watan daga A, B, C, D da dai sauransu. So idan kuma na zo na ce based on size, zai rearranging mun based on size ɗin files ɗin da suke kan kwamfutar kenan. Wanda ya fi wani nauyi shi ne zai fara zuwa. Idan kuma na koma can na ce based on items type, shi ma zai sake min arranging. Shi ne by default, kusan kowane lokaci by default yadda yake zama well arranged ɗin kenan. So amma in kana buƙata, shi ne za ka iya shiga nan ka canza. Sannan idan na ce based on date modified, based on wanda na fara, misali modification, abin da na taɓa na ɗan yi aiki a kai ko kuma na ɗan taɓa na yi waƴansu abubuwa a kansa, to based on wannan zai min arranging ɗin icons ɗin. So wannan shi ne game da sort by. So bari in haɗe da wannan refresh. Wato shi kuma refresh, duk lokaci lokaci yana da kyau ka dinga refreshing ɗin kwamfuta. Kamar mutum ne yana magana, wani lokacin ka ga zai ɗan iya shaƙewa ko to yana da kyau ya dinga iya gyaran murya, wato da sauransu. To shi ne ita ma kwamfuta time to time yana da kyau ka dinga ɗan refreshing ɗinta, ba don komai ba saboda duk wani abun da ya ɗan tsaya zai ɗan kawo mata cikas, zai ɗan yi refreshing ɗinsa, ya yi clearing ɗinsa, sannan sai a ci gaba da aiki. So ina fatan in Allah ya yarda a nan za mu tsaya, nan gaba kuma za mu ɗauki darasi na gaba insha Allahu. Da